Shida. Wannan rana ta shiga tarihin al'ummar jihar Kano, ta ma shiga tarihin al'ummar Najeriya baki ɗaya. A yau, cikin ikon Allah, al'umma daga guri daban-daban na jihar Kano sun taru a wannan guri, a wannan unguwa mai albarka. Yau, cikin ikon Allah, ‘ya'yan Kano maza da mata, manya da ƙanana, sun gani a yau mai girma ɗanmu, ubanmu, kakanmu, shugabanmu, Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano. Kafin ma gwamna, tsohon babban sakatare na gwamnatin jihar Kano, wanda in za ka haɗa manya-manyan ma'aikatan gwamnati a wancan lokacin guda biyar a jihar Kano, in baka sa sunan Malam Ibrahim Shekarau ba, littafin ka bai cika ba. Wanda ya bauta wa jihar Kano tsakaninsa da Allah, wanda ya taimaki addinin Musulunci tsakaninsa da Allah, wanda aka rubuta sunansa a littafin jihar Kano na tarihi, aka rubuta da biron gwal mai albarka, wanda ya yi gwamna karo na ɗaya, ya yi gwamna karo na biyu, ya yi ministan Najeriya, ya riƙe ma'aikata da tafi kowace ma'aikata girma da ƙarfi, ta ce ma'aikatar ilimi. Ya tsaya takarar shugaban ƙasar Najeriya. Yau Malam Ibrahim Shekarau na karɓi katin wannan jam'iyya tamu, jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC. Yau wannan taro da muka gani ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya ƙara sa mana ƙaimi cewa da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaɓen 2027, in Allah ya yarda, a jihar Kano da dukkan sauran jihohin Najeriya, in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jam'iyyar APC ta lashe dukkan wannan zaɓe. Muna da yaƙini, in Allah ya yarda, irin manya-manyan mutane irin Malam Ibrahim Shekarau da suka shigo wannan jam'iyya, irin su Sanata Bello Hayatu, ga shi na zaune, shi ma za mu yi bikin karɓarsa nan da yan kwanaki. In Allah ya yarda, za mu je garin Gwarzo, za mu karɓi Sanata Bello Hayatu da tawagarsa. Muna gode Allah cewa duk wani babba dattijo wanda yake da kishin al'ummar jihar Kano, wanda yake son ci gaban jihar Kano, wanda ya yarda Kano ce ta ɗaya, Kano ce ta ɗaya, Kano ce ta ɗaya, to dukkaninsu sun dawo suna jam'iyyar APC domin sun yarda ita ce za ta kai mu tudun mun tsira in Allah ya yarda. Saboda haka al'umma, muna yi muku godiya ta musamman yadda kuka yi cincirindo daga ƙananan hukumomi daban-daban da kuma unguwanni na cikin jihar Kano daban-daban, kuka zo wannan guri domin ku taya mai girma tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, Malam Ibrahim Shekarau. To muna godewa, muna godewa, muna ƙara gode muku. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da mai girma Malam Ibrahim Shekarau cewa in Allah ya yarda, a jam'iyyar mu ta APC, Babu bambanci a tsakaninmu ba. Za mu riƙe kowa kamar yadda mu ma muka shigo, mu ma aka rungume mu hannu ɗaiɗai, hannu biyu. Saboda haka an rungume mu hannu biyu, mu ma za mu rungumi dukkan tawagar mai girma Malam Ibrahim Shekarau da hannu biyu a wannan jam'iyya ce. Ina so in gaya muku cewa.